To masha Allah. Maulana, 'yan uwa da yawa sun aiko gaisuwa da kuma fatan alheri da addu'a. Ubangiji Allah ƙara lafiya, Allah kuma ƙara kusanci. Masha Allah. Wannan ɗan uwa ya aiko ya ce mutum ne ya aika wa matarsa shika, shika guda.
To.
Bai kai gare ta ba, ya aika mahaifinta. Daga baya kuma bayan kwana 2 zuciya da hargitsa ya ƙara aiko da shika guda biyu, ya cika uku a rubuce. Amma ita matar ba a bayyana mata wannan shika ba. Kuma tana da laruran ciwon zuciya. Likitoci sun bayyana cewa damuwa na iya kai ta ga halaka. Saboda haka ba a ma isar da wannan shika gare ta ba. To ganin wannan larura take tare da shi na ciwon zuciya, shin wannan shika ya auku? In kuma in ya auku, guda uku nan ne za a ɗauka ko kuma akwai dalilin kome? Ganin halin da take ciki na rashin lafiya, wanda sanin wannan abu zai kai ta ga halaka, ko domin ceton rai ana iya mai da ita da amfani da wata mazhaba wanda take cewa shika uku cikin lokaci ɗaya ko kalma ɗaya za a iya mai da shi.
To, shi mutumin nan da ya saki matan shi shika ɗaya, bai isa gare ta ba, amma ya isa wurin waliyinta. Shikan ya tabbata. Da kuma ya ƙara biyu bayan ɗayan, shi ma da ya haɗu sun zama uku ɗin. To abun ya zama uku kenan, ya sake ta. Cewa ba ta da lafiya, wannan tsakanin babanta da ita da jama'arta ne, amma bai zama hujjar cewa za ta rushe hukuncin shika ba. Shika dai hukunci ne na Allah. Wanda ya sake ta sau uku, to ta zama uku kenan, ko tana da lafiya ko ba ta da lafiya.
To Allah saka da alheri. Allah ƙara lafiya. Masha Allah. Amin.
Shi kenan ne?
Sai sati mai.
Insha Allah.
آمين. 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 اللهم آمين.
Ah.